Cewa duk abin da mutane suke yi mai kyau, matuƙar suka samu matsala wajen tauhidinsu, to aikinsu gaba ɗaya ya rushe. Allah yana farawa ne da kiran mutane su bauta wa Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Fa yad'u ila tauhid, da haka zai kira mutane zuwa ga tauhidi, wa ila tashihil aqidati, da kuma inganta aqida. Thumma ba'da zalika ya amuruhum bi baqiyati awamirid din. Malam Rasulai ya ce daga ƙarshe kuma sai su biyo baya da sauran al'amuran addini. Falau faradna, da za mu farlanta mu wajabta, annal mujtama asara ba'idan anir riba, cewa duk duniya sun nisanci riba, ba sa cinta, wa yuhafizu ala salawat, kuma suna kiyaye salloli, wa tamtali al masajidu, kuma a ce idan aka kira sallah duk masallaci za su cika makil, wa kullul a'mali tu'mal, duk wani aikin addini ya zama ana yin sa 100%. Lakin laysa hunaka ikhlasun fit tauhidi, sai dai ya zamanto matsalar mutane ɗaya, ba sa kaɗaita Allah da bauta da tauhidi. Fa hum yad'una ghayra Allah, in sun tashi addu'a wasu karti suke kira ba Allah ba. Yad'una al-anbiya, suna kiran annabawa su ce ya Nuhu ka taimake mu, ya Salihu ka agaje mu, ya Muhammad agithna, ya annabi Muhammadu ka shayar da mu. Wal auliya, suna kiran waliyansu, ya Jailani, ya Rifa'i, ya Tijjani, na fata an fahimta. Wasalihin, suna kiran salihan bayi, ya Maliku, ya Abu Hanifa, ya Ibnu Hanbal, ya kaza ya kaza. Wal qubur, suna zuwa kaburbura suna bauta suna addu'o'i. Fala fa'ida tafi a amalihim, gaba ɗaya ayyukansu ba su da wata fa'ida. In a ce suna sallah, suna azumi, masallatai suna cika, ba a cin riba, duk ɗabi'un mutane ya gyaru, sun koma mutanen kirki. Amma idan sun tahi kira, sai su kira Rifa'i, su kira Jailani, su kira Tijjani, su kira Abdulkadiri, su kira Maliku, su kira Abu Hanifa, Ahmadu dan Hambali, Shafi'i, ce ka taimake mu. Kai bar waɗannan ma, dukansu tabi'ai ne, wasu malamai ne. Su kira Nuhu, su kira Isa, su kira Musa, su kira Ibrahim, su kira Ayyub, su kira Yunus, su kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ce ku taimake mu, ku ba mu arziki, ku taimake mu, haihuwa muke nema, ku taimake mu, ruwan sama. Malam ya ce gaba ɗaya ayyukan mutane ya wargaje, ya watse gaba ɗaya. Ku duba duk yawan ayyukan nan da ake ganin na kirki ne, amma wannan matsala ƙwaya ɗaya ta watsa su gaba ɗaya. Auliya, kar ku riƙe mala'iku da annabawa su zamanto su ne waliyan Allah, babu waliyai a gurinku ko majibintan lamarinku. An gane? Dan haka fara fa'ida tafiya a malihim. Malam ya ce ha'ula ilaisu muslimina, masu wannan abun gaba ɗayansu ba musulmi ba ne. Mahama sallu ko sallau, duk yadda suka yi sallah, wa samu, duk yadda suka yi azumi. Ina fata an fahimci magana. Ya ce wannan bayanin ka je ka karanta shi min sharhi Sheikh Fauzan ala kitabit tauhid, a cikin littafin Fauzan al-Fauzan wanda yi wa kitabut tauhid mai suna I'anatul Mustafidi fi sharhi kitabut tauhidi. I'anatul Mustafid, taimakawa mai neman fa'ida, mai neman ƙarin bayani, fi sharhi kitabut tauhidi, a sharhin kitabut tauhid, shafi na 99. Ka je ka karanta maganar da Fauzan ya akan wannan matsalar. Kuna ga annabawa Allah ya lissafo, manya-manyan annabawa, ulul azmi minar rusuli, amma da Allah ya gama lissafa su sai ya ce wallahi da kai da su da za ku yi shirka, la ya habatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirina. Aikinka wallahi sai ya rushe, kuma sai ka zama cikin wanda suka yi asara. Sannan ya ce walau ashraku, da ya gama lissafo su sai ya ce walau ashraku, duk annabawan nan gaba ɗaya da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya amaluna, da duk abin da suka aikata na alheri ya wargaje. Jama'a, idan Allah zai duba Annabi Musa ya ce idan ya yi shirka ga Allah aikinsa ya watse, Allah ya dubi duk darajar Annabi Ibrahim da girmansa ya ce idan ya shirka aikinsa ya watse, Allah ya dubi darajar Annabi Suleiman da baban shi Annabi Dauda ya ce idan suka yi shirka aikinsu ya watse, to kuma ina da ni da kai? Ko ku gane ba? Ina ni da kai?
In daraja ce da martaba take sa a ɗaga mutane kafa, sun kai a ɗaga musu kafa ko ba su kai ba? Amma abin da suka yi ba zai ba su damar a ɗaga musu kafa ba. Don haka Allah ya ce duk zan rusa aikin ku wallahi. To kololuwa dai ita ce Annabi Muhammadu. Allah ya ce walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika. Ka sani kai Annabi Muhammadu, mun yi wahayi zuwa gare ka kuma mun yi wahayi wa annabawan da suka zo kafin kai. La in ashrakta, wallahi idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na rusa aikinka. Da Allah akwai wani mai daraja da ya rage? To zama na lafiya, zaman ka lafiya shine mu guji wannan masifa. Duk wani abu da zaka ji an ce wannan fa akwai shirka a ciki, ka ce a'a, ba ruwana. A ka zo za a gyara, a ka ce a in dai shirka ne ba ta gyaruwa, don haka ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba ruwana da ita kawai.